Kama ta. Sannan Na'im ya daɗa shiga cikin zuciyarta ya ƙara mamaye ta, ta ma rasa me za ta ci. Suna waya da Hashim ya fito yana latsa waya duk ya ɓata rai. Sallama ta yi wa Hashim ta ce sai wata rana kuma in sun yi waya. Ta kalle shi ya ɗaure fuska kamar bai taɓa dariya ba. Hannunsa Salma ta riƙe tare da haɗe yatsunsu waje ɗaya. Honi, lafiya na ga ranka ya ɓaci? Me ya faru? Dan Allah ka faɗa min. Na'im cike da shagwaɓa kamar yaro ya ce, ni bana son kuna waya da wannan Hashim ɗin. Bana zargin ki, kawai dai kake min rashin fahimta. Kawai dai kishi nake tunda dai ɗan uwanki ne ba muharramin ki ba ne. Sanda na je neman ki ma duk ya damu da ɓacewar ki lokacin. Komai naki baya ganin laifinki. Da an je da zancen ki shi ya tsaya zai wuce gaba. Ya saurari lamarin ki haka kawai ni tsoro nake ji. Kada ya je son ki ma yake a ransa ya zo ya dinga ji min muryar ki a banza. Komai ya ce Salma aikin banza ya je da wasu matan mana. Ba ke ba, sai Ikilima ai su ma 'yan uwansa ne, matan 'yan uwa kuma, amma ni sai Salma ta gashi kuna kama dama da shi, wallahi kyakkyawa da shi, dan ma bai yi wani boko ba, iyakarsa sakandare. Amma yanzu na nemo masa admission a university na Maiduguri. Na ga yana da ƙwaƙwalwa. Dariya Salma ta yi tare da cewa kai ma kana ganin kamar mu da Hashim ashe. Wallahi kuwa haka yake cewa ai cousin ɗina ne. Da farko fa ba ma shiri da shi, faɗa muke sosai, amma yana da hankali. Ai matsalarsa kawai yana ɗan yi wa matarsa ba daidai ba, amma malam ya masa nasiha, yanzu lafiya suke zaune, ya daina shirme. Ni ki daina yabansa, wallahi ba ruwana da hankalinsa, ni dai ki rage waya da shi, ki daina daɗewa kuna gaisawa, ki kashe ko ki ce aiki kike. Salma kawai ta ce to na daina, ba matsala, in dai akan Hashim ne ka shafa wa kanka ruwa please. Na ji ashe gidanmu ka je ban sani ba, duk ya gaya min abin arzikin da kai musu. Na gode, Allah ya ƙara arziki da buɗi. Allah ya sa ka faka. Naim ya miƙe yana cewa ki daina min godiya, na faɗa miki. Shi yasa ba na son na faɗa miki abin da zan yi. Za ki fara godiya. To addu'a fa ne honi. Amin ya ce ya haura sama yana jin daɗin addu'ar da Salma take mishi. Zainura ma ba Irfan ne ya je ya Irfan ya je ya gyara wa iyayenta gida. Na'im ne bai yi shawara da kowa ba ya je ya aikata komai tare da ƙara masa jarin noma. Sai labari Zainura ta ji ta sanarwa Irfan, ya ce ai mu haka muke family ɗinmu, idan na ga dama zan wa dangin Salma abu ba sai na faɗa kowa ba. Zainura har Na'im ta yi wa godiya, ya ce ai ta zama family nasu, duk wanda ka aura kun zama ɗaya, shi ma ya zama danginka. Irfan ko ya biya masa aikin haji gaba ɗayansu har Hunaif da matarsa. Salma da Na'im saura wata 4 su tafi ƙasa mai tsarki, daga nan za su je Lebanon wajen dangi da kuma Ingila, sai su dawo Najeriya. Hunaif takanas ya je wajen Zainura ya ce don Allah idan Irfan baya nan ta dinga zuwa wajen Afra, duk abin da ta ga Afra ta yi ba daidai ba ta tabbatar ta gyara mata zama. Zainura ta dinga dariya ba ta kawo komai ba, ta ɗauka wasa yake, ta ce to insha Allah. Yau kuwa ta sanarwar Irfan yana fita ofis ta gama komai nata ta shirya ras ta ɗauki wani haɗaɗɗen keken Irfan da yake fita exercise da shi kullum, irin kamar na 'yan tseren keke, dama ta iya kekenta tun a ƙauye. Ta fito da shi sanye take cikin doguwar riga haka ɗaɗɗiya mai adon golden da wando tight a jikinta. Kamar Balarabiya haka ta fito ta hau keken Irfan fi ta kai kanta fat ɗin Hunaif. Afra tana sama ta hango Zainura a keke ta windo, ita kanta abin ya bata dariya da sha'awa. Zainura kamar wacce take Turai, tuƙin keken ma iri-iri take, har tuƙin kariya take, har ta zo gidan ta danna bel, tuni Afra har ta buɗe mata ƙofa ta shiga. Suna ta hira cikin harshen Turanci. Ta ga Afra komai sai dai 'yan aiki su yi mata, girkin ma ba sosai take yi ba sai ta ga dama. Idan ta ga daman ma sai ta yi wanda ba za ka iya ci ba irin na Larabawa. Ko ta ce wai tuwon dabino da miyar kuɓewa ɗanya za ta yi.
Kuɓewar ko yankawa ba za a yi ba, haka suke tsumbular su guda guda. Wai an yi miya, ga kuma tuwon dabino nan tafkece da dariya, ko ta kawo ganye kawai da gurasa ana karyar wani green pepper. Zainura ta ce a bata abinci, ai kuwa da murna ta ce yau tuwon dabino miyar kuɓewa za su ci, yana cikin firij. Hunaib duk da rayuwar Turai suka yi. Duk da rayuwar Turai suka yi. Amma shi hakan abincin Najeriya yake, momi abincin Najeriya take yawan yi musu, ba sa cin na Turai sosai sai sama-sama. Zainura ta ce dabino ɗin uwaki Afra, na taɓa jin wani tuwon dabino. Zainura ta zauna ta dinga ganar da Afra abin da Hausawa suke so. Zainura ba ta san kaɗan ba ta dinga mita da masifa kamar uwar Afra. Ta ce kuma dole ta dinga gyara mijinta ɗakinsa da toilet da kanta. Ta daina sa 'yan aiki. Zainura ta ɗan tsorata Afra ta ce, ai a Najeriya fa wani lokacin har saduwa 'yan aiki suke da mijin mace idan suna aiki. Ai kuwa Afra da kishi ta ce za ta kori 'yan aikin ma gaba ɗaya. Zainura ta ce mace ɗaya dattijuwa za a bar mata kawai ta isa. Na aka mayar da sauran gidan momi da aiki. Kullum yanzu sai Zainura ta je ta koya Afra girki, kula da miji da sauran abubuwa. Idan ta ce ba za ta yi ba kuma ta shiga uku da Zainura, yanzu za ta ci zagi ba ruwanta. Sati ɗaya Afra sai gashi ta gyaru, Hunaif yana jin daɗin sa yanzu tana yin kusan ayyuka da yawa. Zainura kuma tana ci gaba da koya mata girki, har ta WhatsApp take tura mata irin wanda mutum zai iya ci. Haka Salma ma ta dage tana ɗan leƙawa wata rana ta koya mata, saboda a nan nake so na ja hankalin mata masu yin girkin Turawa da sauran girke-girke. Idan kika ce za ki dinga yin irin su ke 'yar gayu, mazanmu ba su saba da irinsa ba. Normal girki da mutum zai iya ci ya ƙoshi za ki dinga yi. Sauran su snacks da abubuwan zamani ba a iya ci a ƙoshi, da marmari ake tsakurar su a ci. Sai ki samu ki yi irin su kamar wata rana. Idan ya ci abinci wurin ƙarfe 5 ko wajen magariba, to da daddare sai ki na gayin duk tsiya, kin san ba abinci yake nema mai yawa ba. Sai a ci wannan da marmari kaɗan ya isa. Haka da safe ma ko da hantsi irin an gama breakfast kafin lunch, to hantsi akwai ‘yar yunwa za ki iya yin wannan ma. Amma ba kawai ki zo ki tafka su snacks da wasu girke-girke ba, ki ce shi ne abincin rana ko na dare. Hakan dole ya gaji da shi. Sai yanzu a yi aure amma mace ta kasa kula da miji. Wai ita 'yar gayu sai ta je ta yi ta tafkawa mai gida irin wannan girke-girke marasa kan gado. Daga nan ma wani a tsure da zawo. Sai kuma girki, dole matanmu mu kula da koyon girki mai amfani, a dinga balancing ɗin abinci. Kar ki zo ko mijinki yana da kwantaccen ciwo ki ta ɗora masa abu ɗaya kullum har ya tashi har ciwon ya tashi, ko yana cikin kamuwa da wata cuta baki sani ba, bai sani ba, ki zo ki ta bashi wasu abu ya tashi ciwon. Har kullum ina faɗa wa mata cewar jikin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Mata suna da kariya da yawa a jininsu, suna da wasu sinadarai da Allah ke halittar su kaɗai a jikin mace. Garkuwa ce a jikin jini mai yawa, mata duk suna da su. Namiji ƙwaya ɗaya yake da shi, shi ma wanda yake gado ne wajen uwarsa yake crossing ya shiga jikinsa, shi kaɗai ne yake da irin wannan. Kuma ya kamata mata ku san da haka, ya kamata ku dinga kiyayewa. Kar ki ga komai ya siyo miki na jin daɗi ki ce ke kullum daɗi za a ci. Misali zan ba ku, a ce mijinki yana da ciwon hanta, ta ɗan kamu bai sani ba. Ki sani saboda kin ga kullum akwai ƙwai a gidanki, sai ki ce kullum ke sai dai da ƙwai za ku karya. Ki yi ta sarrafa deep food da ƙwai zalla, ke ce soya wancan da ƙwai, Ke ce soya wancan da ƙwai maiƙo komai protein food. Komai protein food, wallahi ba zai daɗe ba za ki kashe mijinki saboda ke gani kike kun burge, ba ki san cuta tana cin ƙarfinsa ba, ko yana da ciwon suga ko ya kusa kama shi ba ki sani ba. Ki zo kawai naki na kayan zaƙi zaki ta bashi, ko yana da ciwon ƙafa ba ki sani ba, ya ta cin naman dabba ta abinci da shi. Ya kamata mata mu dinga komai da ilimi, musamman abinci. A nemi sani a yi ilimi a kansa saboda lafiyar jikinmu da ta mazajenmu da ta yaranmu. A kiyaye yawancin abin da ba balancing a ciki, ko kina siririya maybe shi yanda kike siririya haka yake son ki. Bai son ƙiba, kin samu daɗi ki dinga narka sai ki canja ki dawo jibgegiya, shi kuma siririya yake so. Kin ga kuwa kin yi wa kanki. Kar kuma a ce abinci mai lafiya a dinga kwaɓa shi ta ko'ina, a ce ai ba daɗi ake so ba, lafiya yake ƙarawa da matsala, tunda na san akwai masu yin haka. Sai a da mata a yawaita addu'a musamman ta lafiya. Idan kina da wani ciwo ko ɗanki ko mijinki, ki yi bismillah ki ɗaura hannun dama a kan ciwon, idan ma a ciki ne ki ɗora. Sannan kullum ki dinga karanta Fatiha ƙafa 7 a hannunki na sama, na saman kan inda ciwon yake. To insha Allah ko baki warke ba, Allah zai kawo miki maganinta ko kuma ya kawo miki hanyar maganin shi da gaggawa cikin sauƙi. Kuma kina zaune kasan maganin za ki ga hanyarsa ta zo ko da kansa ya warke. Allah ya sa mu dace, amin. Sati 2 Afra ta gyaru, ta gane komai. Ita kanta yanzu ta fi jin daɗin jikinta, ba ta kwanciya kullum ba exercise, aikin gidanta shine motsa jikin nata. Motsa jiki ana ƙara samun lafiya da ƙarfin jiki kullum cikin kazar-kazar. Girki kuwa ta fara iyawa da yawa. Salma ma tana koya mata wasu. Zainura ta yi namijin ƙoƙari saboda kullum sai ta je a keke. Yau ma ta dawo a keken Tango Irfan, Na'im da Hunaif suna tsaye suna tattaunawa sai nishaɗi da zumunci suke. Su kansu sun yi dariya ganin Zainura a keke tana ta tsere da keke a gidan nan. Shi kanshi Irfan bai taɓa sanin ta iya keken ba sai yau. Saboda bai san tana hawa ba, tunaninsa ma ƙafa take zuwa gidan Hunaif tunda ta ce masa ita ma exercise za ta fara. Ashe kekensa take zuwa. Dariya suka dinga yi. Na'im ya ce, matar nan taka ba ta ji, akwai ƙiriniya. Irfan ya ɗaga mata hannu, ta ɗaga masa ita ma, ta figi kekenta ta ɗinta ta koma ciki. Ta huta sannan ta yi sabon wanka, ta ɗau wankan ƙananan kaya na ɗaukan magana tare da faɗawa kicin tana shirya abinci. Afra kuwa yau tuwon ɗanyar shinkafa ta yi miyar agushi, ta yi daɗi sosai. Hunaif yana son sa sosai, ya dinga murna yana godewa Afra, ita kuma sai daɗi take ji tare da godewa Zina. Afra ko dattijuwa mai taimaka mata bata bari ba. Ta zauna a falo idan Hunaif yana gida, wai tsoro take ji kar ta ƙwace mata mijinta abin alfaharinta tsohuwar ma. Kwance take tana jin cikin jin daɗi, amma abu ɗaya ya hana ta sukuni, wato rashin sa'afa a kusa. Idan ta tuna yadda suke riƙe ta da amana tun tana ƙarama, amma yanzu gashi lokacin da za su ji daɗin abin ba sa tare. Tana tunanin ba ta san sanda hawaye ya fara sintiri a fuskarta ba. Tana nan Na'im ya shigo da sallama amma ba ta san yana yi ba. Ganin tana kuka ya ƙaraso da sauri tare da miƙar da ita zaune ya daura ta a jikinsa. Ya san ba zai wuce Sa'afa take tunani ba tunda ita Salma da su ta shaƙu sun fi kowa a wajenta. Na'im ya ce, Sa'afa ne? Ta ɗaga kai cike da shagwaɓa. Ko dai kidnapping ɗinsu aka yi, wallahi zan kawo miki su. Ko kidnapping ɗinsu zan sa a yi a kawo miki su, ko suna so ko ba sa so. Salma nan sai na sa an kawo miki su nan ba da daɗewa ba. Surprise zan baki, ina sane da su. Sai lokacin Salma ta yi murmushi ta ji daɗi, yana lallashinta. Yana lashe mata hawaye da harshensa.
Har ya samu ta shiru sannan ya ɗauki abarsa suka shiga wanka.